Jama'a, assalamu alaikum. Za a kalli labaran Matashiya TV. Farko ga muhimman kanunsu. Babban bankin Najeriya CBN ya ce ya baiwa bankuna umarnin aiwatar da aikin bayar da tsaffin takardun kuɗaɗe a yau Asabar da kuma gobe Lahadi domin wadatar su. Kotu ta kama Sanata Ike Ekweremadu da iyalansa da laifin yunƙurin cire sassan jikin ɗan adam. Masu garkuwa da mutane sun yi garkuwa da wani faston coci a jihar Kaduna. 'Yan yawon cirani 36 ne ake zargin su rasa rayukansu bayan nutsewar jirgin ruwansu da ya yi a tekun Tunisia. Kanin labaran kenan aka saurara, ga cikakkunsu kamar yadda aka tsara. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da shan ruwa na wannan rana ta Asabar, 3 ga watan Ramadana, shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa na Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan Maris shekara ta 2023. Ga labaran. Babban bankin ƙasa Najeriya CBN ya baiwa bankunan ƙasar umarnin su gudanar da ayyukansu a yau Asabar da kuma gobe Lahadi domin bayar da takardun naira da al'umma ke nema. Kamar yadda sanarwa ta fito daga babban bankin na ƙasa wato CBN a shafinsa na Twitter, ya ce yana mai umartar bankunan kasuwanci da su gudanar da aiki a yau Asabar da Lahadi domin a wadata 'yan Najeriya da takardun kuɗaɗe da suka yi karanci. Ya ce ya baiwa dukkanin bankunan kasuwanci isasshen takardun naira wanda za su wadaci mutane domin amfanin al'amuran yau da kullum a gobe, tare da umarninsu da su yi aiki kuma su sanya waɗannan kuɗaɗe a cikin mashinan na ATM. Sanarwar ta ce yin hakan zai sa kuɗaɗe su wadata a hannun mutane don su gaba da al'amuran yau da gobe. Idan ba a manta ba, a shekarar da ta gabata ne babban bankin ƙasa CBN ya bijiro da tsarin sauya fasalin wasu daga cikin takardun kuɗin ƙasar, inda jama'a da dama suke ta cece kuce akan sha'anin, wanda har ya kai ga wasu daga cikin gwamnonin ƙasa Najeriya suka shigar da ƙara akan sauyin kuma suka yi nasara a kai. Dalilin da ya sa bankin CBN ya sakarwa 'yan Najeriya mara domin su ci gaba da amsar tsaffin takardun da kuma daina fama da ƙarancin naira a Najeriya. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun yi garkuwa da wasu mutane uku. Wasu da ake zargin 'yan garkuwa da mutane ne sun yi garkuwa da wani malamin addinin Kirista a jihar Kaduna. Kamar yadda shugaban ƙungiyar Kiristoci ta kan na jihar Joseph Hayab ya ce, an yi garkuwa da faston cocin ne a yayin da yake yankinsa na jihar Kaduna. Sannan ya ce an saki wasu daga cikin mutane 100 da aka yi garkuwa da su da aka sace a kwanakin baya da suka gabata, a cewar Joseph Hayab. Kuma ya ce an yi garkuwa da fastoci uku kafin zaɓe, amma an saki biyu daga ciki. Sannan ana ci gaba da bin hanyoyi da ya kamata don kuɓutar da waɗanda ake suke hannun 'yan bindigar a yanzu haka. Cikin bayanansa ya ce 'yan garkuwan sun nemi a ba su naira miliyan 50, amma dai an daidaita a kan naira miliyan 5. Sai dai rundunar 'yan sandan jihar Kaduna bata ce komai ba game da aukuwar lamarin. Kotun da take sauraron shari'ar Sanata Ike Ekweremadu bisa tuhumarsa da laifin tilasta wani matashi domin cire masa koda ta kama shi da laifi. An fara sauraron shari'ar Sanata Ike Ekweremadu ne tun a shekarar da ta gabata ta 2022 a bisa zarginsa da shi da matarsa da kuma yi wa wani matashi kai shi ƙasar Birtaniya domin cire masa koda ba bisa raɗin kansa ba. Kamar yadda matashin ya bayyana wa kotu, ya ce yana mai sana'ar sayar da kayan wuta a jihar Legas a Baro, sai wani mai suna Obeta ya yi masa alkawarin kai shi ƙasar Birtaniya domin samar masa da aikin yi. Bayan an kai shi ƙasar Birtaniya, sai ya zauna a gidan Obeta yana gudanar da aikace-aikace. Wata rana sai aka gayyace shi cin abinci gidan Sanata Ike Ekweremadu. A nan ne ya ga matarsa da Beatrice da kuma 'yarsu mai suna Sonia, wadda za a yi wa dashen koda da ke fama da wata cuta. An kirawo likitan da zai yi dashen ƙodar, sai ya tambayi matashin Menene alakar su da wadda za a yi wa dashen ƙoda, sai ya ce bai san maganar dashen ƙoda ba. A nan ne ya shiga cikin firgici yana mai karkarwa domin tsoron abin da zai faru. Ana hakan ne ya garzaya zuwa ga jami'an 'yan sanda domin tabbatar musu da abin da yake faruwa. Bayan waɗanda ake zargin tsakanin Sanata Ike Ekweremadu da matarsa da kuma 'yarsu wadda take neman wanda zai bata koda, wato Sonia, da ma wanda ya yaudari matashin zuwa kai shi ƙasar Birtaniya da cewa zai yi masa magani. Daga ƙarshe dai alƙalin kotun ya kama waɗanda ake zargin da laifin da ake zargin su bisa yunƙurin cire sassan jikin bil'adama ba bisa ƙa'ida ba. Masu kallon mu, labarai ake kallo daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za a iya kallon mu ko ina ake a faɗin duniya ta adireshin mu na yanar gizo a YouTube Mujallar Matashiya, sai a Twitter @matashiya, sai Facebook a Mujallar Matashiya, sai Instagram a Mujallar Matashiya. Bari mu je mu karɓi wannan saƙon.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin Mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
To barkanmu da dawowa. Wasu da ake zargin jami'an sojoji ne sun hallaka wasu iyalai uku a yankin Babana da ke karamar hukumar Borgu ta jihar Neja. Mutane ukun da ake zargin an hallaka su ne a kan hanyar su ta dawowa daga kasuwa abin da ya faru. Shugaban karamar hukumar Borgu na jihar Neja, Alhaji Suleiman Yarima, shine ya tabbatar da lamarin ga manema labarai. Ya ce hatsarin ya faru a yankin Babana inda wasu daga cikin sojojin suka hallaka mutane uku lokacin da lamarin ya faru. Ya ce yana mai roƙon doka ta yi aikinta bisa wannan abin da ya faru tunda kowa yana zaman doka, duk da cewa Yarima bai bayyana yadda lamarin ya kasance ba. Sai dai da aka tuntuɓi mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Neja ya bayyana cewa wannan batu ne na da ya shafi sojoji ba na 'yan sanda ba. Rundunar 'yan sandan jihar Edo ta tabbatar da yin garkuwa da wasu mutane biyar a ƙaramar hukumar Edo ta jihar. Kamar yadda mai magana da yawun rundunar ya bayyana, ya ce lamarin ya faru a ranar Alhamis. CP Childi ya ce sun samu kiran waya daga wata mata ta ce mijinta da wani ma'aikacinsa sun tafi gona domin girbe amfaninsu na gona, sai wasu masu garkuwa da mutane waɗanda suka je gonar da yake aiki kusan su biyar tare da tafiya da su. Ya ce waɗanda aka yi garkuwa da su ɗin mai suna Bernard mai shekaru 52 da abokin aikinsa sun bar gida da nufin zuwa gona aiki, a hanyar su ta dawowa ne wasu mutane suka yi garkuwa da su tare da kama su zuwa cikin daji. Sai dai kamar yadda iyalinsa ta bayyana, ta ce wayarsa ba ta aiki a yanzu haka. Kakakin rundunar 'yan sandan Childi ya ce jami'an su sun shiga daji ba dare ba rana domin kuɓutar da waɗanda ake zargin an yi garkuwa da su. Sai dai ya ce lamarin an tura shi zuwa ga babban sashen bincike domin tsaurara bincike a kan lamarin. Aƙalla 'yan cirani 36 ne suka rasa rayukansu a yayin ƙetare tekun birnin Sfax da ke ƙasar Tunusiya.
Kamar yadda rahotanni suka bayyana, sun ce akalla mutane sama da 60 ba a gani ba a yayin da jirgin ruwan ya yi nutse a cikin ruwa. Cikin waɗanda ake zargin ruwa ya hallaka akwai ƙananan yara da jarirai maza da mata waɗanda aka tafi da su cirani. Su ma jami'an bakin gaɓar tekun sun bayyana cewa akalla jirage sama da 50 ne suka dakatar waɗanda suke so su tsallake tekun zuwa ƙasar Italiya daga ƙasashen Afirka. Sannan wannan shine kifewar jirgin karo na biyar a cikin kwanaki 2 a yankin. Ga mai sauraron labarai zai ji lokaci zuwa lokaci mutane daga ƙasashen Afirka suna tafiya ƙasashen Turai cikin jirgin domin neman abin duniya, wanda a wasu lokutan yakan kai ga rasa rayukansu a ruwan koma a harbe su tunda sun shiga ba bisa ka'ida ba. Irin wannan matsalar dai ana samun ta ne daga mutane 'yan ƙasashen Afirka irin su Najeriya, Nijar, kamar da Chadi da dai sauraron ƙasashen kewaye. Baya ga haka, masana na ci gaba da faɗakarwa kan cewa yin hakan saba doka ne ake yi, mutum ya kai ga hallaka ransa da na sauran al'umma. Duka duka nan labaran na wannan rana suka zo ƙarshe. Madadin wanda ya sani da ku, Ahmad Murtala Ibrahim ya bala fage nake cewa mu kasance lafiya.